Nijar, Kamaru da kuma Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji tsofaffin fursunonin Ukraine sun bayyana yadda aka azabtar da su a lokacin da ake tsare da su a Rasha. Adadin waɗanda suka mutu saboda gobarar daji a Hawaii kuwa ya zarta 100. Idan muka je Najeriya, masana tattalin arziki a ƙasar ne suka nuna damuwa kan tashin farashin kayan masarufi da kashi 26 cikin 100.
Ɗauke tallafi gaba ɗaya da aka yi lokaci ɗaya, transportation sun tashi saboda sai an siyo kaya daga wannan waje zuwa wannan waje. Sannan kuma ya zama cewa kuɗin musaya da 'yan kasuwa suke zuwa su siyo kayayyaki daga ƙasar waje, a mutane su nema da kansu.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta yi kira ga gwamnati ta yi taka tsantsan kan matakin da aka ɗauka a kan Jamhuriyar Nijar.
Mu dai mun cika a yaƙi ɗaya dai, mu ba mu ga alaman cewa zai amfani ba. Na biyu, zai raba kan ƙungiya ta ƙasashen Afirka ta Yamma, zai ƙara shigo da 'yan ta'adda ya ba su dama, zai tada wani yaƙin da kila zai ba mu san iyakan shi ba.
To za kuma ku ji halin da mata ke ciki a yayin da suke karɓar albashi da kuma ɓatar da shi domin sayan audugan mata a Afirka. Amma za mu fara da labaran duniya kafin rahotannin. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Tsofaffin fursunonin yaƙi na Ukraine sun bayyana wa BBC irin cin zarafi da bakar azabar da aka gana musu a lokacin da ake tsare da su a Taganrog da ke wato kudu maso gabashin Rasha.
They say detainees are repeatedly beaten, including in the kidneys and chest, and given electric shocks.
Wakilin BBC ya ce fursunonin sun ce an yi ta lakaɗa musu dukan kawo wuƙa har a ƙirjinsu da sanya musu wutar lantarki a jiki a lokacin da ake musu tambayoyi a inda ake tsare da su ɗin. Sun ce an tilasta musu kuma amsa laifukan da ba su aikata ba. An azabtar da su da yunwa, babu kula da lafiyarsu komai tsananin ciwon da mutane ke fama da shi. Kawo yanzu dai ma'aikatar tsaron Rasha bata ce uffan kan waɗannan zarge-zarge ba. Sama da mutane 100 aka tabbatar da mutuwarsu a gobarar daji da ta ɗaiɗaita tsibirin Maui na ƙasar wato na Hawaii a makon da ya wuce. Shugaba Biden na Amurka ya ce zai kai ziyara Hawaii ɗin da zarar ya samu sukuni. An kuma samar da wurin ajiye gawa na gaggawa domin taimakawa mutane gano 'yan uwansu. An yi ta dai sukar gwamnatin shugaba Biden da tafiyar hawainiya a tunkarar masifar gobarar daji mafi muni da aka fuskanta. To sai dai kuma gwamnan Hawaii ɗin Josh Green ya bayyana wato ya yaba wa Trump, wato ya yaba ma shugaban Amurkan.
I've never seen such dedication in a president who within 6 hours dedicated his time.
Ya ce ban taɓa ganin shugaba mai sadaukarwa kamar shi ba, cikin ƙasa da awa 6 ya tabbatar da an samar da dukkan abubuwan da ake buƙata na gaggawa da kuma alwashin sake gina mana Hawaii wanda gobara ta maida ta tamkar babu ɗan adam da ya taɓa rayuwa a ciki. An gano gawawwakin yawancin 'yanci ranin da suka fito daga Afirka ta Yamma da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a tekun Cape Verde. Kawo yanzu dai ba a san adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su ba, to amma kuma hukumomi sun sanar da ceto akalla mutane 40 da ransu. Kwale-kwalen dai ya taso ne daga Senegal tun a watan jiya, ɗauke da 'yanci rani kusan 100 akan hanyar su ta zuwa Canary da ke Sifaniya, wata mashiga da 'yanci ranin da ke son tsallakawa ƙasashen Turai ke amfani da ita. Dubun dubatar mutane dai na sai da ransu domin shiga Turai ta kowace hanya da nufin kaucewa bakin talauci da tashe-tashen hankula da ƙasashen su ke fama da shi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China da India sun ce sun tattauna mai armashi kan sasanta tsakaninsu a takaddamar da suke yi kan tsaunin da ke arewacin yankin Ladakh. Manyan hafsan sojin ƙasashen biyu dai sun gana da juna a iyakar ƙasashen biyu a ranar Lahadi da kuma Litinin. Sun kuma fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda kowanne ɓangare ya faɗi abin da ke ganin dacewar yi domin kawo ƙarshen rashin jituwar. China da India dai sun girke sojojinsu a arewa da kuma yammacin yankin Ladakh ɗin, inda kowa ke ikirarin iko da shi tun shekarar 2020 bayan taho gama da sojojinsu suka yi a tsaunin Galwan. A lokacin da sojojin India 20 aka kashe, yayin da ba a san adadin sojojin da China ta rasa ba a wannan lokaci.
Kamfanin Google ya sanar da shirin baiwa mata da matasa 20,000 horo a Najeriya kan fasahar intanet domin taimakawa gwamnatin ƙasar cimma burin samar da ayyuka miliyan 1 da suka shafi fasahar zamani. Kamfanin na Amurka da ya kuma ce zai ba da tallafin dala miliyan 1 ga Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan tattaunawar da daraktan Google a Afirka ta Yamma Olumide Balogun da kuma mataimakin shugaban Najeriya suka yi, Kashim Shettima, a Abuja. Kashim Shatiman da ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta shirya tallafawa matasa domin su baje kolin fasahar su domin ci gaba a wannan fanni. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga ibtila'in gobarar daji, inda sama da mutane 100 aka tabbatar da mutuwarsu a gobarar dajin da ta ɗaiɗaita tsibirin Maui na Hawaii a makon da ya wuce. Shugaba Biden na Amurka da ya ce zai kai ziyara Hawaii ɗin da zarar ya samu sukuni. An kuma samar da wurin ajiye gawa na gaggawa domin taimakawa mutane gano inda 'yan uwansu suke. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Going to travel to Hawaii as soon as we can. That's what I've been talking to the governor about. I don't want to get in the way. I've been to too many disaster areas, but I want to go and make sure we got everything they need.
Ya ce ni da matata Jill za mu yi tafiya zuwa Hawaii nan ba da jimawa ba. Wannan shi ne abin da na faɗa wa gwamnan jihar Hawaii.
I want to be sure we don't disrupt the ongoing recovery effort. Thoughts and prayers with the people of Hawaii.
Ba na son na kawo cikas. Na kai ziyara zuwa wurare da dama da suka fuskanci ibtila'i, amma ina son na je Hawaii, kuma ina son na tabbatar sun samu duk wani abin da suke buƙata.
Every asset, every asset they need will be there.
Ba na son mu kawo cikas ga ayyukan jin ƙai da ke gudana a halin yanzu.
Want to be sure we don't disrupt the ongoing recovery effort. Thoughts and prayers.
Sai dai mahukunta Hawaii sun ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu zai ƙaru a cikin kwanaki masu zuwa, yayin da ake ci gaba da zaƙulo gawawwaki daga sassan da gobarar dajin ta yi ƙamari a garin Maui. A makwabciya Canada kuwa, an ayyana dokar ta ɓaci a wani yanki mai nisa sosai a arewa maso yammacin ƙasar, inda gobarar daji ke barazana ga wani birni da ake kira Yellowknife. Wani jami'i ya ce yankin na matuƙar buƙatar ɗauki da kayan aiki domin daƙile gobarar dajin da ke bazuwa cikin sauri.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To bari mu nufo Afirka, inda ƙungiyar ƙasashen yankin tsakiyar Afirka wato Economic Community of Central African States ta bayyana goyon bayanta ga matakan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ɗauka game da dambarwar siyasar jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar ne ya isar da wannan saƙon a wata ziyarar aiki da ya kai wa shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu a jiya Talata a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Tun bayan afkuwar lamarin har zuwa wannan lokaci.
To sai ku yi mana gafara saboda kutsen da muka samu, amma bari mu je jamhuriyar Nijar kafin mu sake komawa Najeriya. A jamhuriyar Nijar ɗin wata muhawara ce ta kaure tsakanin 'yan ƙasar kan zargin da wasu ke yi wa tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou kan zargin taka rawa wajen juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Bazoum da ya gaje shi. A daidai lokacin da wasu ke cewa akwai alamu da dama da ke tabbatar da ƙarfin wannan zargi, wasu kuwa na cewa abokan hamayyarsa ne kawai ke neman shafa masa kashin kaji. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan afkuwar lamarin har zuwa wannan lokaci, ba wata ɗuriya da aka ji ta tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou kan wannan batu na juyin mulki da ya hamɓarar da magajin shi shugaba Muhammad Bazoum. Wannan shiru na zakaran ZLECAf na ƙungiyar tarayyar Afirka, zakaran zaman lahiya na gidauniyar Mo Ibrahim, ya haifar da muhawara a ciki da kuma wajen ƙasar kan yiwuwar samun hannun tsohon shugaban ƙasar a wannan juyin mulki, kamar yadda Biyu Abdurrahman, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar PNDS Tarayya ta Muhammadu Isufun, ke zargi, yana cewa.
Da rashin maganar shi, da rashin wani kuzari, da rashin ƙungiya wadda take kalkashin mutanen da ana iya cewa abokan shi ne, wanda dai kowa ya tabbata suna sauraren shi, maganar shi tana iya kawo ƙarshen wannan abin a cikin Nijar, ba sai yawo ba ta zo, ba sai wani ba ya zo. Kuma a nan 'yan ƙasa sun lura da shi ba a dame yake ba, a kare ma yake cikin wuri mai kyau da iko wanda suke kare shugaban ƙasa, su suke kare shi.
Su ma dai ƙungiyoyin fararen hula irin su Tournons La Page ta bakin shugaban tarayyar Nijar Maikoul Zodi na da irin wannan ra'ayi, wanda a cikin wata takarda ma da ya fitar ya kira ga hukumomin soji da su daƙile wani yunkurin barin ƙasar da tsohon shugaban ƙasar ya yi, saboda in ji su ba a riƙe shugaba Muhammad Bazoum a saki Muhammad Isufu yana yawo.
Shi ne yake sa Bazoum ya yi, shi ne yake yi, shi ne ya kama komi, gwamnati, sojawa, kowa nashi ne, shi yake hwadi a Shi yanzu an kasa ma ne sun tashi sayan daka suka ce ya kamata a diba halin nan. Kuma da aka gani juyin mulkin nan, an diba sojawa suka ce sun yi juyin mulki, tun da gashi nan ga an yi wani abu nan zuwa shekara 10. Ba Muhammadu Yusufu.
Sai dai kuma a cewar Abdulmumin Gusman, wani jigo a jam'iyyar ta PNDS Tarayya, Mahamadou Issoufou baya cika ma kan shuka ya koma yana kirari, saboda shi ya san daɗin jam'iyyar PNDS Tarayya kuma ya san wayarta.
Muhammadu Yusufu ba zai yi makansa kudita ba, don saboda jam'iyyar shi wadda ya girka, wadda ya yi wahala shekaru da shekaru yana bauta mata har ta kai ga iko, ita ce ta tabba wannan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ita ta bashi iko. Kuma shi Muhammadu Yusuf hannu da hannu ya yi da Bazoum ya bashi. Kuma a cikin wannan ikon akwai hadda ɗan shi na cikin shi, shi ma yanzu haka yana tsare kamar yadda an ka tsare bari shugaban ƙasa. Haka mutane su bar sauraren wannan ƙungiyoyi na tadda tarzoma, wannan ƙungiyoyi na son su garwaye al'amarin ƙasar ga tsunduma cikin yaƙi, a bar bin su.
Yanzu haka dai wasu majiyoyi masu tushe na cewa wannan matsala ta tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ta haifar da saɓani tsakanin mambobin majalisar ceton ƙasa CNSP kan kamo tsohon shugaban ƙasar ko kuma a bar shi. Ta haka ne kuma sojojin suka tafka muhawara biyo bayan matsin lambar da suka fuskanta daga ƙungiyoyin fararen hula kan batun barin shi ya fice daga ƙasar domin kai wata ziyara a Abuja, inda zai gana da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Sai dai masu ra'ayin hana shi ne suka yi rinjaye. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Ita wannan majalisa ta ECOWAS dai ta je kana yi kace ba wai wani tasiri gare ta ba ga mataki ko hana ɗaukar mataki.
To idan muka sake koma kan rahoton da ya gabata wanda ƙungiyar ƙasashen yankin tsakiyar Afirka, wato Economic Community of Central African States, ta bayyana goyon bayanta ga matakan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ɗauka game da siyasar jamhuriyar Nijar.
Eh, wannan kamar haka ne, ba wai wani muna da damar cewa a ɗauki mataki wanda za a iya a ce sai an yi amfani da shi ba. Ba wai za a ce je ka na yi ka ba, amma ba abu ba ne kamar
Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wakili na musamman na ƙungiyar ta ƙasashen yankin tsakiyar Afirka, wato
wanda dai zai iya cizo amma bai da haƙori.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan.
ECCAS, kuma shugaban ƙasar Gabon, Ali Bongo Ondimba ne ya bayyana sako na musamman na ƙarfafa gwiwa da goyon bayan ƙungiyar dangane da matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, inda ya jaddada cikakken goyon bayan ƙungiyar ta ECCAS akan shawarwarin da ECOWAS ta ɗauka kan abin da ya kira karɓe ragamar shugabanci ta hanyar da ta saba da kundin tsarin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar ta Nijar.
To har yanzu dai muna kan batun na Nijar, inda a jiya Asabar ne tawagar malaman addini daga Najeriya ta je Nijar ɗin domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata. Sabon Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya karɓi tawagar malaman a Yamai, babban birnin ƙasar. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, shi ne jagoranci tawagar malaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Ya kuma ce matakin na ECOWAS wani tabbaci ne muraran cewa katsalandan na sojoji ga gwamnatin dimokuraɗiyya wani al'amari ne da ba za a taɓa amincewa da shi a ko'ina ba, kuma batu ne da ya zama tsohon yayi a nahiyar Afirka.
Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport sun shigo da mu har zuwa fadar shugaban ƙasa cikin gari.
Shugaban na ƙasar Gabon, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ta ECCAS, ya yi alkawarin isar da saƙon ƙwaƙƙwaran haɗin kan da ke tsakanin ƙungiyoyin yankunan biyu na Afirka ga shugabannin gwamnatin soja ta Nijar a taron da ya ce zai yi da sunan da 'yan kwanaki masu zuwa.
Kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ta ECOWAS da ya bayyana farin ciki tare da jinjina game da goyon bayan da kungiyarsa ta samu daga takwararta ta ECCAS kan dambarwar siyasar da ta dabaibaye jamhuriyar Nijar.
Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujar Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Kamaru, agogo yana cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17.
yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS.
Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi.
Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu.
Ta gaba a cikin shirin muna ɗauke da labaran wasanni.
Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar na sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi.
Tumadalla, za mu sake komawa batun na jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu yi na tattalin arziki a Najeriya, inda masana a ƙasar suka fara bayyana ra'ayinsu kan yadda aka samu tashin farashin kayan masarufi.
Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta sanar da tashin farashin kayan masarufin da sama da kashi 26 cikin 100 a watan Yuli, idan aka kwatanta da kashi 25 cikin 100 a watan Yuni.
Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dattako ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba.
Lawan Habib Yahaya a Kano masanin tattalin arziki ne a Najeriya.
Shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne, kuma yana fata yana kuma
Ga kuma abin da ya shaida abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji ta wayar tarho.
Wato abubuwa da yawa su suke faruwa wanda ake kira
neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
Kuna magana cewa an samu babbar kuɗin ruwa.
economic indices da suke nuna haɓaka ko gazawa na ci gaban wato
Ban san kamar zuwa yanzu akwai.
Magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na ECOWAS ba don a fara tattauna.
tattalin arzikin al'umma da ƙasa gaba ɗaya. Ɗauke tallafi gaba ɗaya da aka yi lokaci ɗaya ya sa farashin transportation ya harkokin sufuri sun tashi saboda sai an siyo kaya daga wannan waje zuwa wannan waje.
Su a shirye suke idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je.
A musamman za ka ga cewa waɗansu kayayyakin daga bakin ruwa ake ajiye su a ɗauko su tun daga kudu a kawo su nan arewa.
Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su.
Sannan kuma ya zama cewa kuɗin musaya da 'yan kasuwa suke zuwa su siyo
Za su amsa haka.
Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, a tattaunawarsu da Abdu Halilu.
kayayyaki daga ƙasar waje, wato kamar kuɗin canji na dala, an bar shi wato ya samo wa kansa daraja, mutane su nema da kansu.
Yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Nijar
Wato dai
Yanzu
ɗin, haka
an bashi a hannun 'yan
gwamnati ta
lokacin yake a Najeriya.
kasuwa.
An sa shi a hannun 'yan kasuwa, gwamnati ta fitar da hannunta.
6 saura kwata ke na agogon GMT da Ghana.
Ana cikin wannan yanayi sai kuma ya zamana cewa an shiga rayuwa ta ɗarɗar musamman a arewa, Najeriya ta arewa, ta yadda aka toshe dukkan iyakokin Najeriya da Nijar, wanda waje ne mashiga ce ta kai bakwai, kuma kowace mashiga ce ta kasuwanci.
Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar ƙungiyar Taliban ta ce a shirye take a dawo da ɗalibai mata cikin jami'o'in Afghanistan domin su ci gaba da karatu idan har shugaban ƙungiyar ya amince da hakan.
To kamar me kuke ganin ya hana matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka suka ƙi yin tasiri wajen rage tashin farashin kaya a Najeriya?
Eto gwamnati za ta yi magana ba zuwa za ta yi ta fasa sto ta ɗebo abincin mutane ta sayar ba.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Ayyukanta ne za su gwada ta yadda za ta rage wa masu sana'a wahalhalu da kuma a ba su damar yin sana'ar. Mai noma ya zamana zai samu dama, ya samu yana samun dukkan goyon baya, zai samu kayan noma cikin sauƙi, zai samu security na je yi noma.
To jama'a masu.
Mai masana'anta zai samu wuta, in babu wuta injinsa yana da man da zai yi, wanda duk kaga sun zama matsala. Shi kansa yanzu idan kana da masana'anta da za ka iya ɗora ta ma akan janareta, yanzu ba zai yiwu ba saboda tsadan mai, wanda in abin ya zama haka kaga dole sai dai ka rufe masana'antar, kayan da kake sana'antarwa kuma dole za su yi tsada. Haka mai noman da bai samu lokaci ya yi ba, ko da damuna ta yi kyau, idan ana zuwa ana kama mutane a gona, to kaga ba yadda za a yi su yi noma, abinci ba zai wadata ba.
A yanzu a iya cewa tallafin man fetur da a baya ake bayarwa shine gatan 'yan Najeriya, tunda yanzu ga halin da suka shiga.
Ai ana ta cewa wai tallafin nan da ake baya zuwa wajen talaka. Alal hakika yanzu da aka rufe shi gaba ɗaya aka zare, ai kowa ya ji a jikinsa ya san cewa ko da wannan ₦300 da gwamnati ke sa tana zuwa wajen talaka, yana shan mai a ƙasa da 300 a ko'ina a Najeriya, wanda a yanzu ana maganar 600 zuwa tunanin ma ya iya karuwa saboda an yayi tallafin. Kuma da gwamnatin ta so da za ta fara gyara wato matatun mai, sai ya zama in su kaga ba sai an shigo da mai ba, saboda haka ba ta sai ta ba da tallafi ba. Amma da aka ce sai an cire tallafin sannan za a gyara matatun, kawo ku ai dole sai ana nufin sai dai 'yan Najeriya su zauna su ga a jikin su tukuna.
To kamar me kake ganin shine mafita?
Ya kamata a ce harkar sufuri tana ɗaya daga cikin abin da ya fi kowanne sauƙi a Najeriya. Kuma zamana cewa gwamnati ta kafa sa idonta akan yadda mutane za su amfana da arzikin da ƙasar su Allah ya yarwata ta shi.
Lawal Habibu Yahaya kenan, masanin tattalin arziki a Kanon Najeriya. To ko menene ra'ayoyin 'yan Najeriya kan hauhawar farashin kayayyakin? Zubairu Ahmad Kasarawa ya ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan wannan batun.
Gaskiya abun bai daɗi ba, so duk talakan da ke Najeriya ya san halin da ake ciki. Bisa mu arewacin ƙasa mun fi kowa shan wahala. Ko me za a yi yan
Saboda haka gaskiya halin da muke cikin ƙasan nan, duk wanda zai hau ya ga halin da ake ciki sai ya yi mana magana, zai yi mana maganin shi, mu zaɓe su. Amma da mutum ya je a kujerar nan, ba mu ƙara jin motsin shi ya fiddo da wata magana wadda zai taimaki talaka ko alama. Abincin ma ai sun rufe boda, ba a shigowa da shi kamar da. Ga mu bakin boda amma sai mu fi ko ina tsada.
Yunwa ta da mutane garinmu da gaba ɗaya yanzu duk matasan garinmu kowa ya gudu ya bar gida saboda ba abin da za a ci. Yanzu haka musamman ƴan uwan abokan wannan kasuwan kowa na ta ƙoƙarin canza sana'a, kuma ko ne sana'a ka kama yanzu mai yawa abokan mu masu wannan sana'a wallahi sun bar sun kuma aikin ƙarfi, kuma ko aikin ƙarfin da suke da arhana tun sai ga in ɗauka roba kakare a ta a baka 2,000.
Babu daɗi ko kusa a gaskiya, harkar nan a sassauta lamarin nan yana buƙatar canji.
Abin da ya shafi rayuwana, ba na samun isasshen kuɗi wanda zan saya mudu na masara 1,500, 1,600. In ba na zo nima haka ba, ba zan iya samu. To taya abun ba zai shafi rayuwana ba.
Sana'ar da kake yi kana yawan samun ciniki?
Ina ciniki kuma bayan da abu ya yi tsada. Yanzu wata rana a samu 1,000, to ina za a samu a saya kwano ɗaya?
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan kan tashin farashin kayan masarufi a ƙasar. To madalla, a Najeriya ƙungiyar dattawan ƙasar wato Northern Elders Forum Ta ce ya kamata Najeriya ta cire dukkan takunkuman da ta sanya wa Nijar a ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS take yi na matsin lamba ga sojojin da suka yi juyin mulki domin su mayar da Nijar ɗin ga turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar, wadda wannan ne karon farko da ta tsoma baki cikin maganar, ta ce sassauta a Jamhuriyar Nijar ce za ta nuna ita ma ƙungiyar ECOWAS ɗin na nufin a daidaita ne, ba jefa al'ummomin ƙasashen biyu cikin kunci ba. Dr. Hakim Baba Ahmad shine kakakin ƙungiyar, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani kan dalilin da yasa suka jinkirta yin magana.
Mun yi abin da dattawa ya kamata su yi ne, su sa ido su ga abu, kuma za su yi magana su yi nasiha. Kuma mun yi nasiha, yanzu kuma ya kai dole mu yi maganganu waɗanda muke son gwamnatin Najeriya ta ji, jam'iyyar nahiyar Afirka ta Yamma ta ji, mutanen Nijar su ji.
Kamar menene matsayin ku zuwa yanzu?
Na ɗaya dai, ka gani, dole mu ƙara tuna wa mutanen Nijar da wanda suke da muke hannunsu yanzu da masu goyon bayan su. Nijar fa a cikin ƙungiyar haɗaka ta Afirka ta Yamma take.
Nas. Nas.
Nijar ta sa hannu, ta yarda da ka'idocinsu.
Nasir, Yana.
Nijar ta yarda karɓar mulki da ƙarfi baya karɓuwa. Mun ji sun yi juyin mulki. To amma duk matakin da suka ɗauka daga yanzu dole ya zama daidai da irin ka'idojin da wannan haɗaka ya yarda da shi. Su kauce ma yin laifi da yawa.
Kuna maganar su koma ga turbar demokradiyya?
A wannan lokacin da suke mulkin nan, su tuna su kudu abin da za a yi, ana sara ana duban bakin gatari. Najeriya ta cire duk wani takunkumi kowane iri da ta samu Nijar yanzu. Ka cire wuta da muka yi musu da hana shiga da fita da aka yi musu, a rufe kudadensu da aka yi, a cire.
Amma ai ba Najeriya ce ta ɗauki wannan mataki ba, ita ma biyayya take ga ƙungiyar ECOWAS.
A Najeriya ce ta yi, yanzu ECOWAS ne.